Billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da sauraro, a yau za mu yi muku bayani akan wato ginshiƙin wutar lantarki. Wato ginshiƙin wutar lantarki, wato kamar misali abin da ya haɗa wutar lantarki. To kamar yadda kuke gani a bidiyon namu, za ku ga na rubuta yanzu da farko ma abubuwan da suka haɗa wato wutar lantarki su ne abubuwa guda biyu, wato voltage da kuma amps. Wato shi voltage, abin da ake nufi da voltage a Hausa shi ne kamar misali, shi ne kamar ƙarfi wato na wutar lantarki, shi ake nufi da voltage. Ƙarfin da wutar lantarki take bayarwa shi ake nufi da kamar wato voltage kenan. Misali za ka ga ko da misali muka bayar ga wato ɗan adam, kamar misali a ce daga yaro ɗan shekara 1 zuwa shekara 2 har zuwa sama, za ku ga akwai bambancin ƙarfi. To shi ake nufi da voltage. To shi abin da ake auna wato voltage ɗin shine kamar volt. Da volt ɗin ake auna wato sinadarin voltage. Wato ga shi nan kamar yadda na ba da misali, ga shi nan daga kan 1 abin da i zuwa ga shi nan dai 12. Shi ake abin dai da ake nufi da voltage dai a taƙaice shine kamar ƙarfi na wutar lantarki. To sannan yanzu idan muka zo ɓangaren na amps, abin da ake nufi da amps shine kamar misali abin sinadarin da ya haɗa ya ba da wannan voltage ɗin. Shine kamar misali a iya wato kamar misali ga shi nan shi ma ya fara ma'aunin shi dai kamar yadda dai wannan na faɗa na voltage, ma'aunin wato ampere ɗin shine kamar shine amps. To shi ma kamar abin da kamar yadda nake ba da bayani, shi amps wato ampere kenan, shi kamar sinadarin da ya haɗa ya ba da wannan ƙarfin shi ake nufi da amps. To yanzu misali zan iya ba da misali kamar misali na batira ga su, kamar misali guda uku ga su. Za ku ga akwai bambancin girma. To abin da ake nufi da dalilin da ya sa aka samu bambancin girma, yanzu gaba ɗaya waɗannan batiran da kuke gani gaba ɗaya duk ƙarfinsu ɗaya, duk batir 12 ne, 12 volt kenan. To amma me ya janyo girman nasu? Ba wani abu ne ya janyo girman batir ɗin ba, wato sinadarin da yake cikin batiran shi ya janyo girman batir ɗin. Misali kamar a misalance abin da muke ba da kamar misali a ɓangaren wutar lantarki, idan kamar misali wannan zai awa 1, to wannan zai iya awa 4 sakamakon wannan ya fi girma. Amps ɗin wannan idan ɗaya ne, wannan zai iya kasancewa wannan amps ɗinsa guda biyu ne. Wannan kuma idan guda huɗu ne misali. Nan idan kuma ya kasance amps ɗinsa wannan huɗu ne, wannan zai iya kasancewa amps ɗinsa da yawa sakamakon me? Sinadarin da yake cikin wannan da zai fita zai awa ɗayan bai kai sinadarin da zai wannan awa huɗun ba. Kamar misali kamar sinadarin da yake wannan na 12 na wannan kamar zai awa 10, to sinadarin da yake cikin wannan ya fi yawa da sinadarin da yake cikin wannan. Misali abin da nake nufi a nan, kamar misali da ɓangaren kamar misali a ce kofi ne aka zuba ruwa haka, kamar yadda kuke gani kamar kofi ne aka zuba ruwa. Misali kun ga wannan kofi ƙarami ne, ruwan da wannan babban kofi zai sha ya fi ruwan da wannan ƙaramin zai sha. To amma in aka kira su gaba ɗaya duk kofina za a kira su, ga su nan duk kofuna ne gaba ɗaya. To amma abin da za a zuba a cikin wannan ya fi yawa akan abin da za a zuba a cikin wannan. To shine kamar misalin abin da ake nufi da amp kenan. To kamar yadda muka sha faɗa a bidiyon mu a taƙaice kenan, kamar yadda muka sha faɗa a bidiyon mu, ga mutumin da yake son neman ƙarin bayani a game da ɓangaren wato wannan abubuwa da muke koyarwa, zai iya kira lambar waya da kuke gani ga su nan. Za a iya kira wannan lambar waya da kuke gani ta 080.
87801217. Sannan kuma ko a neme mu ta WhatsApp ta 0808283 28039823. Za a iya nemo ta WhatsApp, ga nan dai 0802803, sannan kuma ga shi nan 98 wato 23.